بسم الله الرحمن الرحيم.
Jiya mun tsaya kan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya hana Annabi Adam da Hawwa cin itaciya, shaidan ya je ya yaudare su, ya sa musu mantuwa a zukata, suka cinye, suka kuma fahimci halin da suke ciki na tsiraici, suka yi addu'a rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Allah sai ya yafe musu. A lokacin suna cikin aljanna sai aka koro su zuwa ga saman duniya. Bayan saman duniya suna zuwa wurin kuma to sai me ya faru? Qur'ani ya ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Qul nahbitu minha jami'a, Allah ya ce ku sauka gaba ɗayan ku. Fa imma sharadi idan har ya'tiyannakum minni hudan, idan shiriya ta zo gare ku daga wurina, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriyata, fala khawfun alaihim, babu tsoron nan gaba gare shi, wala hum yahzanuna, kuma baya bakin cikin abin da ya rasa a baya. Qul nahbitu minha jami'an, sai Allah ya kara cewa ku kara saukowa. Ihbitu shine kara sauka. Suna aljanna sun sauko saman duniya, sai aka sake cewa kara sauka. To a wannan sauka na biyun da aka ce kul nahbitu, malamai suka ce suna an ce sauko daga saman duniya ne zuwa ga wannan ƙasar da muke kanta. To dalilin kul nahbitu minha jami'ar wannan ayar shine dalilin da muka samu kanmu a nan wurin. Shine dalilin da yasa muka samu kanmu a nan, dan daga saman duniya sai aka ce ku ƙara saukowa, sai aka ƙara saukowa. Da wannan malamai ke bayyana cewa ɗabi'a ta wuri mai daraja akan iya samun sa maɗaukaki ne. Yana daga cikin bayyana daraja shine waje da maɗaukaki. Shi yasa an kaje fada sai kaga sarki a kujera doguwa haka, wai menene? Wai ɗaukaka ne. To wanda yasa aljanna take sama dan madaukakiya ce. So yana daga nuna ni'ima da ɗaukaka wuri da makarkin sama. Amma duk inda kaga an ce basement ne, can cikin ƙasa ne, to mafiya yawa kuma wuri ne na wahala. Sai yasa zaka ga in ka je irin prison da ake na azabtar da mutane iyaka, irin na waɗanda ake sai madikan ture ko shine irin supermax na US, sai kaga a cikin ƙasa yake. Saboda mai an ce abu yayi ƙasa to ƙasƙanci ne. To da aka koro su daga aljanna zuwa saman duniya, wannan ci baye ne. To ƙara koro su nan kuma an ƙara sa su ƙara cin bayan ne. Saboda ƙa'ida aljanna hawa ake yi, amma fitowa cikin da kuma sauka ake yi. Shine kul nahbitu minha jami'an, ko fita a cikin ta gaba ɗaya. Malamai suka ce ihbitu uku aka kira, ya zama jami'i. Kul nahbitu aka ce, dan haka wawul jama'a ne a larabci, kuma jama'a na fara daga uku ne. Malamai suka ce ya shafi Annabi Adam da Hawwa'u da shi Iblis, sannan kuma da zuriyar Annabi Adam da zuriyar Hawwa'un gaba ɗaya. Shine kul nahbitu minha jami'an ɗin nan gaba ɗayan ku ku fita. Fa imma, kalmar imma asalinta fa inni in ma, akwai nunin daga fa'un sai alifun sai nunin gabanin mimun, asalin shine fa imma. Amma saboda fasahar larabci, in ɗin nan na sharadi ne, shartiya conditional in, kamar a ce if statement da ake a programming language, in kaza ya faru sai kaza. To fa in ga sharadi, in har sharadi ma ɗin nan kuma za'ida ne da tauke, idan har ya atiyannakum minni, zai zo gare ku daga wuri na hudan shiriya. Shine Allah ya ce akwai shiriyar da za ta iya zuwa gare ku nan gaba. So sai aka shigar da nunin din cikin mimun, shine aka yi idghamin nunin cikin mimun a rubutu, sai aka batar da ita, saboda daman ga nunin sakina ga mimun, mai asalin hukuncin idgham ne bi gunna. So tunda ko yanzu nunin din sai ga gara shigar da shi mimun sai ya shiga gaba ɗaya, to sai ka ce fa in, sai kai gunna a wurin. So da ka fa imma ya'tiyannakum, kalmar in kuma bisa ga ɗabi'arta in ta zo me take wa fi'ili mudari'i a ka'idar nahwu, Arabic grammar, me take masa? Na'am, na'am, la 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 la, me take? Tana sukuni. Idan in ta zo ta ka'ida tana sukuni, har ma takan yi wa shi ainihin Mudari'ai guda biyu sukuni. Jazakallahu khairan, zadakallahu ilman wa imanan wa ikhlasan. Ka'ida idan in ta zo an Arabic grammar gaba tana sa sukuni, tana daurewa ne, za a yi tightening later na gaba. Amma nan gashi ta zo kuma an ce ya atiyannakum, ba a yi sukuni ba. Me dalili? Saboda a dalili kuma akwai nunin taukid. Ya atiyan, to akwai nunin na emphasis, an sa nunin dan a ƙara ƙarfin magana. To in nunin taukid ya gamu da sukuni kuma me ake yi? Ana goge sukunin sai zama fataha. To shi yasa wannan sukuni bai bayyana a wurin ba. Fa imma ya'tiyannakum, ana fatan tabbas zai zo zuwa gare ku, minni, daga gare ni, kudan shirya, inji Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce shirya da Allah zai turo mana shine zai ci gaba da turo manzanni dan su riƙa tunatar da mu saƙon Allah cewa kar mu yarda da Iblis, ga abin da ya cutar da babanmu Annabi Adam da Hawwa'u. To wannan shiryar shine annaba da ake turowa. Babu annabin da Allah ya turo face yayi ta wa'azi wa al'umma su akan sharrin Iblis, cewa fa shi ya koro babanmu Annabi Adam da mamarmu Hawwa'u daga aljanna. Sai Allah ya ce duk wanda ya bi shirya da muka turo annabawa da shi na Qur'ani, na At-Taura da Zabura a zamanin da aka turo su, faman tabi'a hudaya, Allah ya ce duk wanda ya bi wannan shirya da na sake turowa da ita, fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da shi. Me ake nufi na tsoro a nan wurin? Shine baya jin tsoron gaba. Duk wanda ya bi shiryar Allah to baya tsoron gaba, bi ma'ana baya tsoron da zai rinjaye da shi ya ga yana bautan Allah kuma zai je wuta, wannan ba zai yi ba. Sai dai mumini ana so ya zama bainar raja wal khawf. Rayuwar ke zama wata ran kana kwadayin aljanna, wata ran kuma kana tsoron wuta, ya zama kana in between. Son samu ma su zama 50-50 ne, da kwadayin aljannan ka da tsoron wuta ya zama 50-50. Idan ɗaya ya rinjayi ɗaya a wurin da bai dace ba, barna na faruwa. Idan mutum zai yi zina, mai dace tuna? Sai ya ji tsoron azaba. Amma idan mai zina kuma sai tuna wallahu ghafurur rahim, to akwai barna a ciki. A ka'ida kuma sai tuna nabbi ibadi anni wa anna azabi huwa al-azabul alim, sai tuna azabar Allah. Idan mutum kuma zai yi sallah, me dace tuna? Kar ya riƙa tuna wuta, kuma sai ya riƙa tuna ni'imar aljanna ga wanda ya bi Allah ya ibada. To shi kuma sai ya zama mai yana kwaɗayin aljanna. Duk lokacin sabon Allah idan zaka yi, kar ka tuna gafara, tuna azaba. Lokacin bin Allah kuma kar ka tuna azaba, tuna rahamar Allah. To shi yasa ake so mu zama rabi rabi. Amma duk lokacin da kuma zaka yi ɗayan, to in sabon Allah ne to tsoron azaba ya rinjaya, idan biyayya zuwa ga Allah ne kuma kwaɗayi da ƙaunar aljanna ya rinjaya. To haka ake son mumini ya zama a rayuwarsa. Shi khawf, malamai suka ce duk wanda ya bi shari'a shine wanda ya bi annabin da Allah ya turo, kamar mu bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu bi Qur'ani, sannan mu bi sunnarsa. To wannan shine faman tabi a hudaya. Idan yau ka yadda da Annabi Muhammad, ka bi Qur'ani kuma ka bi sunnarsa, to ka zama musulmi na ƙwarai. So duk wanda ya wannan, Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su. Saboda tsoro kuma shi fil mustaqbal ne. Kullun kaji ana maganar tsoro, to ana maganar abin da zai faru nan gaba ne. Baka tunanin me zai faru nan gaba, ko a hanya ga ɗan fashi, gabanin a maka fashi, to kana cikin tsoro saboda ba a yi ba. To shi yasa aka kira tsoro, to abin da zai faru gaba ne. So fala khawfun alaihim, ba sa tsoron gamuwa da Allah gobe kiyama. Wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki. Bakin ciki kuma yana faruwa a baya ne. Duk time da kaji ya ce kai bakin ciki ya ikin, to abin ya riga ya faru. To shi yasa ba sa kuma bakin cikin barin duniya, saboda shi a baya yake faruwa, amma tsoro kuma a gaba ne. So don haka duk wanda ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayi imani da Qur'ani, ya bi sunna, baya tsoron gaba, shine lahira. Kuma idan zai bar duniya baya bakin cikin barin duniya. Shi fata ma yake Allah Allah yake koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu a cikin su. Mafhumul mukhalafa, wanda bai bi shari'ar Allah ba kuma gaban akwai tsoro, bayan kuma da ya bari akwai bakin ciki. Allah ya kare mu. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wallazina kafaru, wadanda suka kafirce wa Allah subhanahu wata'ala, wa kazzabu, suka karyata, bi ayatina, da ayoyin mu, ulaika, masu waɗannan sifa, ashabun nari, su ne mabu ta wuta, hum fiha khaliduna, idan suka shiga ciki za su dawwama. Walladina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafurta, asali ai kafaru bi ish bil amri wa kazzabu bil khabar, shine ayar. Waɗanda suka kafirce wa umarninmu shine Allah ya ce a kadaita shi, shi ɗaya ne suka kiyarda. Allah ya ce ayi musulunci suka ki, kaga shine kafaru mai da umarninsa. Allah ya ce abi annabinsa suka ki binsa. Allah ya ce abi sunna suka ki. To duk inda ka ji an ce kafircewa shine an kafirce da umarni.
Saboda ba a kafirce abin da ba umarni ba. Wa kazzabu, suka karyata. Me suka karyata kuma? Labari. Duk inda kaji an ce ya karyata, shine an gaya mar wani story ne ya ce ba gaskiya ba ne. An ba shi labarin wani abun da ya faru, sai ya ce ba haka ba ne. So haka kafaru, sun kafirce umarni da muka bi na Qur'ani da abi Annabi Muhammad, kuma ayi imani da Allah shi kadai ne, kuma abi sunnarsa. Wa kazzabu, kuma suka karyata labarin da muka ba su a Qur'ani, shine wa kazzabu, suka karyata. Shi yasa a cikin Suratul Araf Allah yake cewa wanda suka yi wannan ba a buɗe musu kofofin aljanna, kofofin sammai, ba za ma su shiga aljanna ba. Allah ya ce:
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Magana sai Qur'ani. Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, sai ya ce me? Wastakbaru anha, suka yi girman kai. Girman kai shine kafaru biha, dan shi Iblis abane wastakbara. So da haka girman kai din shine kari kafircewa Allah. Wastakbaru anha, Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu kofofin sammai ba. Wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba. In kuwa kana tsammanin za su shiga, to ga misali. Allah ya ce hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, ba wai zare ba fa, a'a, raƙumi. Allah ya ce ba za su shiga aljanna ba har sai raƙumi ya wuce da ƙofar allura. Shine a baka allurar ɗinki, sai a ce to ga raƙumi ya zo ya wuce. Ai raƙumin ko yanzu aka haife shi, ai ba zai wuce ƙofar allura ba. A ce da ya haife shi bai ci abinci ba, ai ba zai wuce ba. So sai an ba mutum allura da ake ɗinki ne ya ce to ga raƙumi ya shiga ciki ya wuce. Idan ya wuce za ka shiga aljanna. Kaga iya magana na Allah subhanahu wa ta'ala. So shi yasa duk abin da yake kai mutane wuta su ne ababe guda biyu da aka kira ayan nan, malamai suka ji shine kafircewa umarnin Allah da kuma ƙaryata labarin da ya bayar. Waɗannan su ce kai mutane biyu da wuta. Da wannan Sheikh Uthaymeen rahimahullah ke cewa, ya ce kuma asasan lil kufr, waɗannan su ne tushen kafirci guda biyu, su ne two pillars na kafirci, shine a kafircewa umarnin Allah, sannan kuma a ƙaryata labarin da ya bayar. Duk wanda ya samu wannan sifa biyu, to ya haɗa ainihin pillars ɗin kafirci gaba ɗaya. Shi yasa duk abin da muke, ko da ba za mu iya yi ba, idan umarnin Allah ne, kar ka kafirce masa. Kar a kaya maka hadisi ka ce kai waɗannan hadisan naku ba a haka. Ko imanin ka bai kai mu ba, sai ka ce Allah ya saka da alheri, Allah ya ba mu ikon yi, bakinka alaikum. Amma kar ka kuskura kai bakin magana game ga umarnin Allah. Kuma duk labarin da Qur'ani ba kar ka karyata, da wanda ya dace da hankalinka da wanda bai dace ba ko? Dan Bahaushe ya ce wai shari'a me? Shari'a fintin kaudin hankali ne. Ita shari'a ba ta saba hankali, sai dai level ɗinta ya wuce hankalin. Yanzu misali, wannan mobile phone ɗin, idan za a tada kakanninmu da suka koma zuwa ga Allah shekara 50, sai ka riƙe haka, sai ka riƙa salamu alaikum, yayi kun isa maka? Eh wallahi da muka isa, mun yi umra. In kana a gaban kakanka da ya koma zuwa ga Allah 50 ya zai ce wannan sihiri ne. Ai kaga bai saba wa hankalinsa ba, technology ne ya wuce hankalinsa. Ai ba saba waye ba, a cikin hankalin ake. Amma kana yi sai ya ce sihiri ne, bai yadda da shi ba, saboda hankalinsa ba zai kama ba. Yau sahabbai su tashi a ce musu wai daga nan Najeriya zuwa Madina awa 4 ka je ka, ai ba za su fahimce ka ba, saboda zamanin su ya saba da wanda. Haka shari'a ba ta saba hankali, sai dai gejinta ya wuce hankalin ne. Don ko a duniyance technology akwai wanda ya sa ya wuce hankalinka, bare kuma Allah subhanahu wata'ala da ya halicci mai technology gaba ɗaya. So da shari'a ba ta saba hankali, sai dai ta wuce hankali. Hankalinka akwai gejinsa, to akwai inda ake wucewa, to tana wuce hankalin. A wuce hankalinka, a wuce hankalin malaminka, a wuce hankalin malamin malaminka, saboda shari'a ba ta da iyaka, saboda ta Allah ne subhanahu wataala. So in dai ku ashe dan adam zai aiki da mobile phone, dan shekara 50 da ya koma ga Allah ya ce sihiri ne, kaga ai bai saba hankali ba, sai dai ya wuce hankalinsa, don ya rayu a zamanin da babu wannan. So shi yasa ka'ida akwai laburra da Allah yake bayarwa, ba kowanne ne hankalinka ya kai ya fahimta ba. Ko wani ne yayi kuskure zai yi magana ya baka labari, sai ya ce Allah ya ce, kuma maganar ba haka ba ne, karkace ƙarya ne.
Sai ka ce a'a, Allah ya faɗa, eh, in dai Allah ya faɗa na yadda, amma nuna mun inda Allah ya faɗa. Saboda kara da maganar Allah ko a kuskure jingina Allah, karka ce kai ƙarya ne, a'a, ba a haka. Shi maganar Allah ko wani yayi kuskure sai ka mata kara. In dai Allah ya faɗa na yadda, amma dai ni gaskiya ban ga inda Allah ya faɗa ba, sai a nuna mun. Amma in ya tabbata Allah ya faɗa, mu ba ma inkari da maganar Allah. Amma kar ka kuskura bakin ka ya ce a mu ba mu yadda ba. Wannan yana da hatsari. Shi yasa duk wanda ya kauce wa kafircewa umarnin Allah da kuma ƙaryata labaran Allah subhanahu wataala yayi nasara. Kishiyar wannan shine kai imani da umarnin Allah ka kuma gaskata dukkan labarin da Allah subhanahu wataala ya bayar. Ai kaga me ya kwari Yahudawa zamanin manzon Allah da aka da mushrikai da munafikai, da aka ba su misali da gizo-gizo, da aka ba su misali da kuda. Amma kaga yanzu ake sai ka fahimta, saboda ci gaban zamani ya ƙara fito maka da abun fili da muka yi discussion ana wanda bai fahimta ba. Amma a da tun da zamanin su bai kai a auna abun a gan shi a zahiri ba, sai suka ce ba haka ba ne. Har ma suna inkari, me zai za a ba da misali da kuda, a ba da misali da gizo-gizo. Amma kai yanzu sai kaga misalin yana ƙara maka imani. To wannan shi yasa ko da abu hankalinmu bai kai ya fahimta ba, in dai Allah ne ya faɗa kawai mu ce mun amince.
Alhamdulillah.